إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan musulmi, Imamun Nawawi cikin littafinsa Riyadu Salihin, shahararren littafi ne wanda ya shahara wajen ɗaliban ilimi, cewa Imamun Nawawi ya wallafa shi a babi na al-akhlaq, wato ɗabi'u waɗanda ya kamata musulmi ya siffanta da su ko ya wajaba, ba ya kamata ba, da mugayen ɗabi'u waɗanda musulmi ya kamata ya nisance su. A cikin Riyadu Salihin shafi na 255, Imamun Nawawi ya ƙulla babu, ya ce babu tahrimin namima. Sai ya fassara ta, ya ce wa hiya naqlul kalami bainan nasi ala jihatil ifsad. Ya ce ita namima shine ka ɗauki maganar wannan sai ka kai wa wancan da nufin ka ɓata tsakaninsu. Namima shine ka dinga ɗaukan zance daga wajen wane ka kai wa wane da nufin ɓata tsakaninsu. Wato kai kana takaici cewa suna zaune lafiya, suna ‘yan uwantaka da kuma ƙauna ta musulunci a tsakaninsu, kuma akwai mutunta juna a tsakaninsu. To wannan yanayi na zaman lafiya shine kai baka ƙauna, baka jin daɗi. To sai ka yi ƙoƙari ka ɗauki maganar wannan ka isar da ita kunnen wancan don kai ƙoƙari ka ɓata tsakaninsu. To wannan shine annamima. Hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma cikin Bukhari da Muslim yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace la yadkhulul jannata namamun. Manzon Allah yace annamimi ba zai shiga aljanna ba. Annamimi ba zai shiga aljanna ba. Me yake nufi kenan? In yayi namimanci ya kafirta kenan, ya zama ba musulmi ba, ba ta inda ko yana da tauhidi ba zai shiga aljanna ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Amma tunda nususul wa'id ne, nassi ne na wa'idi, fa innahu yutraku bila tafsir. Ba a son ma ka tsaya ka ce za ka yi wa mutane bayanin me ma'anar ba zai shiga aljanna ba. Ba a buƙatar ma sai ka yi ƙarin bayanin cewa idan ya tuba Allah zai gafarta masa. Tunda wannan abu ne sananne, kawai ka bar shi a haka. Nususul wa'id ne, kawai ana so a bar su a yanda suka zo. Kama faɗin Allah subhanahu wataala, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban 'azima fi alqatil qatil almu'min fil amd, qatil almu'min amdan. Kaga wa'idin da Allah subhanahu wata'ala, narko da Allah ya faɗa a kansa. To galibin malamai sukan ce a bar ayan nan a haka, a fassara ta a wuce. Kada a yi ƙarin bayani ma na cewa in ya tuba fa Allah zai gafarta masa, kuma matuƙar yana da tauhidi fa to lallai fa sai ya shiga aljanna, a ƙarshe Allah zai gafarta masa ko da ya shiga wuta a sanadiyar wannan zunubi. Ina ba da muna fahimta. Malamai sukan ce nususul wa'id yanbaghi an tutraka bila tafsir, لأن المراد بها التخويف والتهويل. Ana so a firgita ne, a tsorata mutane game da saɓan Allah, shine babbar manufar wa'idi. Da haka in ka tsaya fassara shi kuma sai wannan haiba tasa sai ta tafi. Da haka kawai la yadkhulul jannata namamun, kawai ka faɗa haka Ibnu Rajab yake cewa. Kawai ka ce la yadkhulul jannata namamun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace annamimi ba zai shiga aljanna ba. Haka nan hadisin Abdullahi ibn Abbas Shi ma muttafaqun alaihi. Marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi qabrayn wa fi lafzin jadidain. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wuce jikin wasu kaburbura guda biyu a garin Madina, sababbin binnewa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzaban fi kabir. Sai ce amma ahaduhuma, sai ce bala innahu lakabir, amma ahaduhuma fa kana yamshi bayna an-nasi bin namima wa amma al-akhar fa kana la yastanzihu min bawli wa fi lafdhin la yastatiru min al-bawl. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce jikin wasu kaburbura guda biyu sababbin binnewa a garin Madina. Sai manzo Allah ya ce amma ahaduhuma, ya ce innahuma la yu'adzabani. Manzo Allah ya ce yanzu haka waɗannan ane musu azabar kabari. Waɗannan kaburbura guda biyu da kuke gani yanzu haka ane musu azabar kabari. Yanzu haka ane musu azabar kabari. Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, innahuma la yu'adzabani, wallahi ane musu azaba yanzu a cikin kabarinsu. Wa ma yu'adzabani fi kabir, kuma abun mamaki ba ana yi musu azabar kabari ne kan wani laifi waɗanda mutane suke tunanin babban laifi ba ne. Manzo Allah ya ce bala innahu lakabir, amma kuma dai a wajen Allah laifin da suka yi babba ne. To wanne laifi ne ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai manzo Allah ya ce amma ahaduhuma fakana yamshi bainan nasi bin namima. Ɗaya daga cikin su aikinsa shine ya ɗauko magana daga wane ya kai ta wajen wane don kawai ya ɓata tsakaninsu. Wato ya ga wane da wane akwai ‘yan uwantaka ta musulunci a tsakaninsu, akwai mutunta juna tsakaninsu, akwai fahimtar juna tsakaninsu, akwai daidaito tsakaninsu. To shi ko wannan sai ɓata masa rai, sai ya ɗauko wata magana da wane ya yi kan wane, sai ya naƙalto ta sai ya kai ta kunnen wane. Bi gharadi al-ifsadi bainahuma, naqlul kalami bainan nasi ala jihati al-ifsadi. Haka Imam Nawawi ya ce. Yace annamimanci shine ka ɗauko maganar wane ka kai wa wane, kana ƙoƙarin ka ɓata tsakanin wane da wane. Wannan mugun laifi ne. Kabiratun min kaba'iriz zunub, yana cikin kaba'iriz zunub, daidai yake da zina da shan giya da sata da cin riba da sauransu. Ina fata muna fahimta yawa musulmi. Da haka jama'a za ku ga mun rubuta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ahaduhuma fa kana yamshi bainan nas bin namima wa amma al-akhar fa kana la yastanzihu min al-bawl. Muttafaqun alayhi min hadith ibn Abbas. Akhrajahu al-Bukhari da Muslim. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga hadisin Abdullah ibn Abbas. Yace wa amma al-akhar fa kana la yastanzihu min al-bawl ko la yastatiru min al-bawl. Amma shi kuma ɗayan ya kasance yana yaye al'aurarsa lokacin da zai yi bawali har mutane su ga al'aurarsa, ko kuma ya kasance yana yin bawali kuma bawalin yana dawowa kan tufafinsa, ko kuma ya kasance baya yin tsarki yanda ya kamata lokacin da ya bawali. Yakan yi bawali ya tashi kuma bawalin yana sauka a tufafinsa a wandansa ba tare da ya samu cikakken tsarki daga wannan bawali ba. Dukkanin waɗannan ma'anoni guda uku malamai sun fassara wannan hadisi da shi, kuma hadisin ya zo da shi. Da haka waɗannan ayyuka duka sukan iya jawo mutum azabar kabari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abin da muke magana shine za ku ga mun rubuta cewa sun koma annamimanci. Sun koma annamimanci, ƙwarai da gaske sun koma annamimanci. Yaran Malam Abdul Wahab, yaran Malam Abdul Wahab Gadon Ƙaya ko Abdul Wahab Kano, yaransa kun san mun saka su a kwana, mun jefa su a yanayin da ba yanda za su yi, sai dai su sallama cewa malaminsu ya yi kuskure, ya fito Ya bayyana wa al'umma cewa ya yi kuskure kuma ya janye waɗannan kurakurai, yana neman afuwar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana sanar da al'umma cewa ya sauka daga waɗannan maganganu nasa na kuskure. Wannan shine kawai abin da za su yi ya zama an samu mafita. To maimakon su yi wannan, sai kuma suka sake nausawa dawa. Maimakon su yi wannan, tunda yanzu an tabbatar cewa malaminku Abdul Wahab yana cikin mutanen da suke hana ɗalibai raddi ga sufaye. Su ne ma suka harɗe Abdullahi Gadon Ƙaya, suka hana shi karantar da aƙida da bayani kan aƙidu na ɗariƙar Tijjaniya, aƙidunta na kafirci. Suka hana shi har ya rasa ma me zai ya koma harkar zawarawa da abin nan, ya koma daga zancen wata ta kira ni sai wata ta kira ni. Ina ba ta muna fahimta. Ya tabbata cewa wannan magana ta tabbata, to kamata yayi ya zo ya janye ta, ya tabbatar da kuskurensa, ko kuma ya ci gaba da wannan. Abu na biyu, ya zo ya ce ‘'yan uwanmu ‘'yan Tijjaniya, ‘'yan uwanmu ‘'yan Ƙadiriya, mun nuna musu cewa babu wani karatu a duniya da yake goyon bayan wannan magana. At-Tijaniya min al-bida'il kubra allati wasafa al-ulama'u bil kufr. Tijjaniya daidai take da Arrafida, ‘'yan Tijjaniya daidai suke da ‘'yan Shi'a, Tijjaniyanci yana daidai da Jahamiyanci, Tijjaniyanci yana daidai da Mu'tazilanci. Babu wani karatu da zai nuna cewa wai ɗan mutum ahlus sunna musulmi zai iya kiran waɗannan albida'ul kubra ya jingina su zuwa gare shi. Babu karatun da yake nuna haka. Ba karatun da nuna cewa zaka iya cewa ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya, ƴan uwanmu ƴan Qadiriyya. To yanzu an tabbatar da wannan kuskuren, ya kamata su karɓa ko bai kamata su karɓa ba? Sai su koma su ma su zama ƴan usulubi. Ga kuskure ya tabbata, amma sun koma suna maganar wai usulubin da aka gyara masa ne ba daidai ba. Yanzu ba kuskuren za a yi maganar cewa kuskuren kuskure ne ba, a'a, a koma cewa usulubin gyaran kuskuren ne bai yi daidai ba. Ga kurakuran sun tabbata, amma ba su za a yi magana ba, a koma a yi magana kan usulubin. Usulubin Dr. Idris Abdulaziz ba daidai ba ne. Ina ba da muna fahimta yawa musulmi. Don haka abin da suka zo da shi, abin da suka koma suna yi shine sai suka koma kuma annamimanci. Sai suka koma annamimanci. Wai sai suka koma suna yankowa, suna datso wasu tsofaffin maganganu nawa da na yi game da Dr. Idris. Wasu tsofaffin maganganu da na yi game da Dr. Idris Abdulaziz a wasu lokuta baya, kafin haɗuwarmu da shi, kafin mu zauna mu tattauna akan ma saɓanin da yake tsakaninmu da kuma wato mataki da aka ɗauka na kawo gyara kan abubuwan da suka gabata. Mun zauna da shi a gidansa lokacin da muka je da azumi ɗin nan, lokacin ana raddi ga waɗannan mushrikai na masu cewa ana neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. A wannan lokaci a gaban waɗannan yara na Malam Abdul Wahab muka zauna, Malam Dr. Idris Abdulaziz ya fara magana da bakinsa, yake ce mini, ni ɗin nan karan kaina, ya ce min, Malam Baffa, ka yafe min abubuwan da na faɗa a kanka ko a kanku, da kai da su Malam Sa'idu Mai Kwano. Na ce Malam Dr. Idris Abdulaziz, akaramakallahu, muna neman afuwa a yafe mana duk wani lafazi na zagi ko na cin mutunci da muka yi a kanka a lokutan da suka gabata, akaramakallahu, a yafe mana. Dr. Idris ya ce na yafe maka Malam Adam. Ni ma na ce Dakta, mun yafe duk abin da ya gabata. Muka yafe wa juna duk wata magana, muka ce ta wuce, duk wata magana marar daɗi da aka yi akan juna, wata bakar magana ta zagi, ta cin mutunci, wacce bata kamata ba, bata dace ba. Waɗannan maganganu duka muka ce mun yafe wa juna. Sannan ba fa cewa muka yi kuma an yi yarjejeniya muka ce to dakta, mun yi yarjejeniya da Allah kada ka sake mana raddi in mun yi kuskure cikin addini, ko kuma muka ce dakta, mun yi alkawarin ba za mu sake maka raddi ba in ka yi kuskure cikin addini. A'a, Sannan muka ce to kuma babu alkawari tsakaninmu na cewa wani in ya je ya yi ɓarna cikin addini za a rufa masa asiri, ba za a mayar masa da martani ba. Babu wannan alkawari tsakaninmu. Amma dai duk wata magana ta cin mutunci, duk wata magana ta ɓatanci, duk wata magana ta zagi wacce bata kamata ba, bata dace ba, Dr. Idris muna neman afuwa, kai mana afuwa kan abin da ya gabata. Shi ma ya ce yana neman afuwa a wajenmu, muka ce mun yafe masa, ya ce ya yafe mana. Amma yau wai yaran Malam Abdul Wahab, wai yaran Malam Abdul Wahab wai su ne suka koma wai suna gutsuro tsofaffin maganganu na game da Dr. Idris Abdulaziz, suna yaɗa su a social media, suna ƙoƙarin waɗannan maganganu su kai kunnen Dr. Idris Abdulaziz. Kowannen zai motsa waccan tsohuwar jahiliya ko tsohuwar gaba, wancan tsohon faɗa da yake tsakaninmu da shi, ko irin waɗannan sautuka za su motso wannan tsohon faɗa, tunda sun ga yanzu ra'ayinmu ɗaya akan cewa malaminsu ya yi kuskure. Ra'ayinmu ɗaya mu da Dr. Idris Abdulaziz, ra'ayinmu ɗaya cewa Malam Abdulwahab yana zagon ƙasa ga aƙidu na ahlus sunna, Malam Abdulwahab yana zagon ƙasa ga da'awar tauhidi, Malam Abdulwahab yana ɓarna ga da'awar tauhidi. Ra'ayinmu ya zo ɗaya da Dr. Idris Abdulaziz, kuma muna kan bakarmu ta cewa lallai Malam Abdulwahab ya zo ya janye waɗannan kurakurai nasa. Lallai ya zo ya janye kurakuransa. In ma za a yi magana kan usulubin, to ya fara janye kurakuransa, sannan sai a zo a yi magana cewa usulubi kaza, a gyara usulubi kaza. Amma yana kan kuskurensa, kun bar zancen kuskurensa kun koma maganar usulubin da aka baka yi masa gyara. Wace irin magana ce wannan? Wace irin magana ce wannan? Yana kan kuskurensa na cewa ya ce a daina magana kan aƙida, ya hana wasu matasa, kama yadda Abdullahi Gadon Kai yake faɗa, manyansu sun hana su magana kan aƙidun ɗariƙa na kafirci, aƙidunta na shirka. Yana kan wannan kuskuren bai sauka ba, kuna zancen kuma ai magana kan usulubin da aka yi masa gyara. A'a, ko za a tattauna kan usulubin da aka yi masa gyara, sai ya fara sauka daga kurakuran nasa tukunna. Amma mutumin da yake wa aƙidu na tauhidi zagon ƙasa, me zagon ƙasa ga aƙidu na ahlus sunna, me cewa alwala'u wal bara hauka ne, addinin musulunci an gina shi ne akan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba a gina musulunci akan alhubbu fillah wal bughdu fillah ba, ba a gina shi akan alwala'u wal bara ba. Wannan mutumin bai sauka daga waɗannan kurakuran ba, ku zo kuna maganar wai a tattauna cewa usulubin da aka yi masa gyara ba daidai ba ne. Wannan hauka ne fa, hauka ne kuma ƙungiyanci ne. Sannan wannan salo naku na ƙarshe na annamimanci, ba za ku yi nasara ba, wallahi ba za ku yi nasara ba. Wannan salo da kuka ɗauka na cewa bari ku nemo tsofaffin maganganu na da na yi game da Dr. Idris Abdulaziz, a yi amfani da waɗannan tsofaffin maganganu ko za a iya tada tsohon faɗa ko tsohon saɓani da yake tsakaninmu da shi, ko kuma a yi amfani da waɗannan lafuza masu zafi da na faɗa akan Dr. Idris don a samu saɓani tsakaninmu da shi, kada a samu daidaito da fahimtar juna. Wannan ma ba za ku yi nasara ba, ba za ku yi nasara ba. Dr. Idris Abdulaziz mun samu fahimtar juna da shi, muna yi masa nasiha, yana mana nasiha. Inda ya ga mun yi kuskure cikin addini zai kira ya mana nasiha, inda muke ganin dakta ya yi kuskure za mu kira mu masa nasiha. Babu zagi, babu cin mutunci tsakaninmu, sai girmama juna da yi wa juna addu'a ta alkhairi. Ina fata muna fahimta. Kuma babu alkawarin cewa ba raddi. Kuma dakta bai mana alkawarin cewa ba zai mana raddi ba, mu ma ba mu masa alkawarin cewa in yayi kuskure cikin addini ba za mu masa raddi ba. Babu haɗin baki tsakaninmu, haɗin kai ne kan gaskiya. Duk abin da ya bayyana gaskiya ne muka fahimce ta, kuma Dr. Idris ya fahimce ta yanda muka fahimce ta, to za mu yi ta'awun alaiha.
Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ina ba muna fahimta. Waɗannan kuma da suke baƙin cikin wannan taimakekeniya da wannan fahimtar juna da aka samu, suna baƙin cikin wannan fahimtar juna da aka samu. To ina muku baƙin albishir, ina muku baƙin albishir na cewa mutu bi ghaizikum, mutu bi ghaizikum ne, za ku mutu ne wallahi da baƙin. To da haka jama'a, wannan annamimanci da suke ƙoƙarin yi na ɗauko waɗancan tsofaffin maganganu masu zafi waɗanda muka riga muka janye su, Dr. Idris shi ma ya janye nasa, waɗanda suke ƙoƙarin ɗauko waɗancan tsofaffin maganganu don tada rigima, don kawo rashin fahimtar juna, to ai musu baƙin albishir cewa ba za su yi nasara ba. Ai musu baƙin albishir cewa ba za su yi nasara ba, ba za su yi nasara ba. Kuma muna nan akan bakarmu, muna nan akan bakarmu. Wannan malami nasu mai rusa aƙida ta tauhidi, mai rusa alwala'u wal bara, mai gurɓata matasa na da'awar salafiya, mai ɓata matasa na da'awar tauhidi, wannan malami nasu shine zai fito ya janye kuskurensa. Jama'a, za a iya kiran mu daga nan zuwa kowane lokaci, za a iya kiran mu, za mu rufe. Za a iya kiran mu WhatsApp call, za a iya kiran mu WhatsApp call only. Duk wanda yake da wani tsokaci zai iya kira. Ina ganin abin da ya gabata ya wadata. Abin da ya gabata ya wadatar. Duk wanda yake da wani tsokaci zai iya kiran mu kai tsaye. To kaga wannan salo ne mai munin gaske. Salo ne mai munin gaske, shi yasa mutane suka dinga ce masa ka ji tsoron Allah. Maganar da ka san me ita ya janye ta, ita ce ka dawo kana maimaita ta don haddasa fitina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci.
Akramakallahu, an wani lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Awwal Umar daga Jega, jihar Kebbi.
Malam Awwal daga jihar Kebbi. Malam Awwal, muna maraba da kai.
Akramakallahu, Allah ya saka muku da alkhairi da famar da kuke yi wurin ya bid'a da ƙoƙarin tsaye da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin, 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 Allah ya amsa. Muna godiya.
Akramakallahu, Allah ya jagora.
Jazakallah khairan, jazakallah khair, mun gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Bafa.
Barka da wannan lokaci.
A gaishe ka.
Barka dai.
Da dama.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Abu Fatima nan Niger.
Malam Abu Fatima, muna maraba da kai.
A gaishe ka da ƙoƙari.
Barakallahu fikum.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, Malam Abu Fatima.
Allah ya tabbatar da ku, Allah ya tabbatar da dogon ku bisa kan kira wanga mai albarka.
Amin, amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Amin, haka muke fama da su malam, sai haƙuri.
Eh, kaga abin da suke ƙoƙarin yi ko?
Eh, jiya dai nan Niger an samu irin su guda, to sun ji mama, amma yanzu duk abin da yake cikin kikan kasu su fara hitowa ga hili.
Eh.
An samu malami cikin su guda yake in dai mutum yana ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu muhammadar rasulullah, shi wajen shi duk guda ne.
Eh, a wannan salon da suka fara yanzu zaka ga wai suna zuwa suna ɗauko tsofaffin maganganu na game da Dr. Idris Abdulaziz, wasu maganganu marasa daɗi haka masu zafi da na yi a kansa a da.
Eh, duka wannan ina sanar da su malam, kamar ina gaya muku ne da ku yi haƙuri kawai, ku ci gaba da warware shigoyin su duka.
To shikenan, Malam Abu Fatima.
Eh, ku ci gaba da warware shigoyin su.
Jazakallah khairan.
Suna so a Suna so a hidda hankali ne bisan su, a komo bisa kan wannan abin da ya wuce.
Eh, ƙwarai da gaske, abin da suke so kenan.
Eh, Allah subhanahu wataala ya kara muku albarka.
Mun gaya musu, Malam Abu Fatima, mun gaya musu cewa mu addini babu haɗin baki a cikin addini. Mun san akwai haɗin gwiwa, amma ba haɗin baki.
Su abin da suke nema haɗin baki ne suke yi. Yadda wani malamin sunan ga wanda yake dawon sunna jiya jiya nake gaya maka, yake in dai ka ce la ilaha illallah, duka suna tare da kai, ka zo su yi aiki tare. Da yan tarika da shehunan tarika duka yake su shigo su yi aiki addini tare.
To ka gani, kaga wannan ai ba haɗin kai ba ne, wannan haɗin baki ne.
Ba haɗin kai ko ka madalla. To duka shine kaman duka dai suna da alaka da juna wannan hizbiyun duka.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
A ci gaba da.
Jazakumullah khairan, jazakumullah khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz.
Barka dai.
Sunana Adam daga Germany.
Malam Adam daga Germany, muna maraba da kai Malam Adam. Bismillah.
Da malam, ina fatan alheri.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Allah ya kiyaye ka, duk abin da suke neman, sharrin da suke neman da mu, insha Allah ba za su yi nasara ba.
Insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala, amin.
Allah ba zai ba su nasara ba, don saboda Allah ya san ainihin abin da muke ciki. Allah ya san ainihin muna da'awa ne na salafiya kuma na gaskiya. Kuskure da kowa na kuskure, amma dai ya kamata su gane kamar kuskure dai kuskure ne, ba yanda za a yi, sai sa duk abin da
Malam Adam, ba ma jinka, kama network ɗinsa ya ɗan yanke. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, barka da wuni.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Murtala Aminu Zuru daga nan ƙasar India.
Malam Murtala daga India, muna maraba da kai Malam Murtala.
Daga ƙasar India. Malam, abinda bamu da wani abu da zamu ce muku illa Ubangiji Allah ya saka muku da alheri da wannan ƙoƙari da kuke ta yi da hidima da kuke ta yi, Ubangiji Allah ya albarkaci zuri'a.
Amin.
Sannan Abinda kawai nake ƙoƙari in ba da shawara shine a gaya ma Malam Dr.
amin.
Idris Abdulaziz.
Na'am.
Wannan ɗaukaka ce Allah ke ta kawo mashi tun sadda aka ɗauko kadiyan nan ta iyaka na abu da iyaka nasta'in.
Na'am.
Sannan wannan yaro ɗan autan maja mara shi kunya.
Na'am.
Saurara kuma ya jira ya ga da ƙarshen shi zai kasance. Sannan da Allah a gaya ma malam kada ya kula yaran nan. Kai kai ka ishi gayya malam, domin muna bibiye da kai duk abin da kake karantarwa, duk raddin da kake karantarwa, wallahi malam gwargwado muna fahimtar ka. Muna yi muku addu'a Ubangiji Allah ya kare maka kariya, Allah ya kare shirya maka zuri'a ka baki ɗaya, Allah kuma ya maka kariya ga maki.
Amin. Amin, amin, amin. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Hamza Ahmad Idris a nan Kano.
Malam Hamza daga nan jihar Kano, muna maraba da kai Malam Hamza.
To na ji karatu ai ya riga ya fita fes.
Masha Allah.
Ka san ita ƙarya?
Eh.
Wata aba ce mai wahalar karewa.
Na'am.
Ka san in ka ga mutum yana yaye-yaye, to ƙoƙarin kare ta yake.
Eh.
A duk lokacin da mutum zai kare gaskiya, to zai tafi straight ya ɗauko hujja da dogara da ita.
Na'am.
To abun gaskiya wannan abun ni gani nake a abin da wannan yara suke yi kamar Wani abu ne wanda za a ce kai cu a samu waɗanda suke da'awa, wanda suke iddi'a'in da sunna. A ce su za a samu da yaye a ce a kuma kamar ɗariƙa, ɗan ɗariƙu ne suke kare malamansu a kowane yanayi.
Ƙwarai da gaske.
To ni a fahimta ta ba don wa'annan yaran sun yi wannan mu ita wannan magana ma da tuni an daina ta mata wuce.
Da tuni an wuce ta, da sun karɓa.
Da tuni an gama sun wuce, a an yi kuskure a gyara. Sannan kuma na sha gaya musu yaran da suke raddi din. Na sha gaya musu cewa idan za su yi abu na adalci, har yanzu wa'anda suke mai da raddin ban ji wanda ya ɗauko doron topic ɗin ya yi magana a kansa ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To kaga abin
Kana ji Malam Hamza, Malam Hamza, bari ɗanta da numfashinka.
Na'am.
Kaga abin da suke magana kansa, suna magana cewa uslubin Dr. Idris. Shi suke cewa akwai gyara a cikin uslubin.
Na'am.
To idan za a yi magana kan uslubin Dr. Idris, bayan malaminku ya sauka daga kurakurai masu haɗari waɗanda suka shafi aƙida, bayan ya sauka kun yadda ya yi kuskure, kun tabbatar, kun taya Dr. Idris saukar da malaminku daga waɗannan kurakuran, in aka gama sai a dawo kuma a ce to malam a nan kuma ka ɗan yi zafi, ai ba laifi in aka yi haka.
Gaskiya ne wannan, ba laifi.
Amma a ce wancan yana kan kurakuransa da suka shafi aƙida.
Yawwa.
Yana kan kurakuran nasa bai sauka ba, amma kuma nan ana gyaran usulubi.
Eh, ka san a kusan ita san zuciya ta haɗa mutane, kaga ai yanzu abin da ya mata ya haɗa su da 'yan usulubi da suka tafiya ɗaya. Kaga ai a lokacin da aka je Bauchi domin a kare tauhidi.
Na'am.
Ai an samu wasu ire-iren shi wannan yaron ɗan auta na maja. Suka koma gefe ba su kalli aikin da shi Dr. Idris ya yi a kan kalmarsa ba, a kan ashe mutane da dama ma ba musulunci suke ba a sani ba. Ba a kalli wani abu sai aka ce ai usulubi ne bai usulubi mai kyau ba. To ka kenan ai ya kamata a fara kallon kafircin da mutane suke ciki kafin a dawo a ce ai kalmar da aka fara din da kaza aka ce.
Wallahu almusta'an. Abun takaici.
Kai, to Allah ya sauwaka.
Amin amin malam, muna godiya. Muna godiya Malam Hamza, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da ƙoƙari Malam Babba.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulmalik.
Malam Abdulmalik, hayyakallah. Bismillah Malam Abdulmalik. Daga ina malam?
To malam, ina kira ni daga Lagos.
Malam Abdulmalik daga Lagos. Bismillah Malam Abdulmalik.
Yawwa malam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin amin.
Malam, ni abin da na fahimta game da wannan abin shi ne. Ka san hujja ta kare ba mutum. To bi da abin da zai yi sai dai ya dawo kama kame.
Kwarai da gaske.
Saboda dalilin da yasa na faɗa haka shine shi wannan yaron Alkanawi. Ni yau ɗin da muke magana da kai da safe. Na ɗaga waya na kirawo shi. Nake cewa na ji na ga abin da kai posting a shafinka. In ya ji ya san mun yi haka da shi. In ya ji ya san mun yi haka da shi. In yana ji.
Na'am.
Kuma zai ce daga baya ya san mun yi haka da shi. Nake cewa na ga abin da kai posting a shafin na wani ɗan uwa kamar sunan shi Malam Anas ko? Yake cewa ba shi bane. Na ce amma ka ji bayanan da dan na fara sauraron bayanan ne na ji inda ya dosa. Kawai sai ni maza maza da ke ina da namba Alkanawi sai na kira shi. Cewa na ga abin da a shafin ka, sai yake cewa ai ba shi ya posting ba. Shi ma Anas din shi yana daga cikin admin. Amma me ya ce? Ya nuna min bai san me ya ce ba. Sai na ce to gashi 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 ga abin da ya ce, na mai bayani. Sai ya fara cewa ai Dr. Idris ya yi Kuskure dan menene zai bid'antar da Malam Abdulwahab? Ko saboda ya ce mai imamu ahlul bid'i ne. Wai ya bid'antar da shi, saboda haka wannan manhaji ne na kawarij. Na ce to yanzu kafin mu kai wannan Malam Alkanawi, shi ma zan baka amsan kuma, amma ni abin da nake so da kai ka ansa cewa ko kuma ku ansa cewa Malam Abdulwahab ya yi kuskure fakas. Yanzu a'a menene sai ya dawo kan Malam Idi, ai haka mu ba mu da aiki sai dai mu bid'antar da mutane. Dalili haka Malam Sa'idu Mai Kwano ma ya dawo wai sun bincika sun ga Malam Lawan Triumph bai da malamin da ya koyar da shi tauhidi. Nace kaga muna maganan wani abu, ka dawo wani fage daban kuma. To shi ma zan baka amsa shi. Ai kamata yayi abinda ka ɗauko kana nuna ma jama'a maganan Malam Sa'idu Mai Kwano da kaji ya faɗi wannan magana, ai na tabbata wannan bayanin da kaji abu ne da aka datse shi bai fi sakwanni ba zuwa minti 1, sai ka zo ka ɗaga kana nuna wa mutane. Kamata yayi da ka ji haka sai ka bibiye wannan karatun tun daga farko har ƙarshe, in adalci kake so ka yi kenan. Amma bai kamata ka zo ka ce ka ɗauko wannan batun kuma wai har da ka zo kana ma Malam Sa'idu Mai Kwano raddi menene da sauransu. Kamata yayi kawai bayan mun gama haka da shi malam, kai in taƙaice ma kawai dai abubuwa da yawa muka tattauna, muna cikin maganan wallahi azim malam sai ya kashe mun waya. Ya kashe mun.
Ka gane ya rasa hujja ne, amma mu ɗan dawo kan abubuwan da ya ambata ɗin. Na farko ya ce Dr. Idris ya bid'antar da Malam Abdul Wahab.
Tabbas ya Tabbas ya faɗa.
Haka ne? To ga Dr. Idris ɗin a raye, Dr. Idris ɗin yana raye yanzu haka bai mutu ba. A ranar da ya faɗi wannan maganar a washe gari suka tambaye shi, ya ce musu baya nufin bid'antar da shi. Ya ce shi ba bid'antarwa yake nufi ba, ya ce masa imamu ahlul biɗa, ya ce sai dai a ce imamu ahlul biɗa ba dai imamu ahlus sunna ba. Amma yana nufin wannan suna da suke ce masa na imamu ahlus sunna gaskiya bai cancanci wannan suna ba, matuƙar yana yi wa aƙidar tauhidi, aƙida ta ahlus sunna yana mata zagon ƙasa. Yana kira zuwa ga sassauci ga waɗannan masu yaɗa shirka da kafirci da ƙulla ƙawance tsakaninsu da ahlus sunna, ko kuma gurɓata ma matasa na ahlus sunna ɗin. Ina ba ta gabance ni.
Na'am.
Sannan Malam Sa'idu Mai Kwano, Allah ta'ala ya datar da shi ya ƙara masa lafiya. Malam Sa'idu Mai Kwano yana magana game da Lawan Triumph, ba yana magana ne game da Malam Ja'far ba. Amma kaga wai magana game da Lawan Triumph sai ta zama magana game da Malam Ja'far. Kuma barin gaya maka wani assignment, barin bawa shi Alkanawi wani assignment. Kana ji na? Ka ce masa ya je ya samu Lawan Triumph. Lawan Triumph bai taɓa karatu a gaban Malam Ja'far ba. Ka ce ni na faɗi wannan maganar. A je a gaya wa Lawan Triumph ya zo ya gaya wa mutane cewa ya taɓa karatu a wajen Malam Ja'far.
Kaga kuma in an yi magana sai su ce ɗalibin shi.
Ina ba ta gabance ne. Lawan Triumph lokacin da Malam Ja'far yake karatuttukansa a gadon ƙaya da Ɗorayi, Lawan Triumph yana Sudan. Kuma idan Lawan Triumph ya yi karatu a wajen Malam Ja'far, ya zauna ya buɗe littafi, Malam Ja'far yana karatu yana bi. In ya taɓa yin haka, ya faɗi da suwa yake tare a lokacin, suwaye manzuma la'uhu hina idin. Da haka wa ya gaya maka idan aka ce Lawan Triumph akwai kuskure a karatunsa na kitabun tauhidi, to ma'ana kenan Malam Jafar wai bai iya karatun kitabun tauhidi ba? Wa ya gaya maka? Lawan Triumph ya zo yana karantarwa ne a abin nan makarantar Malam Jafar ta gadon ƙaya. Daga nan aka gan shi cikin matasa masu ƙoƙari, ya fara yin tsokaci a masallaci na gadon ƙaya. Daga nan ya fara tafsiri yana kwaikwayon muryar Malam Jafar. Ina ba ta gabance ne.
Amma ba wai ɗalibi ne na Malam Jafar wanda ya karatu har harafi da harafi a gaban Malam Jafar ba. Mu fa mun san komai a nan jihar Kano fa. Abubuwan da suka shafi lamuran nan fa duk a gaban mu aka yi wasu fa, mun sani fa. Ina fata ka fahimce ni. Da haka wannan ka rabu da shi, ka rabu da shi ma maganar sa ba ta da ma'ana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, to nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu. Eh, bari mu dasa aya a nan, Allah ta'ala ya datar da mu. Bari mu gwada a jama'a, ku ɗan yi haƙuri da Allah, bari mu gwada kiran Dr. Idris Abdulaziz. Idan yana kusa, bari mu gwada kiransa da Allah, ku ɗan yi haƙuri.